نبينا بنور وادينا.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muka saba gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa masu sauraro damar turo tambayoyin abubuwan da suka shige muku duhu a fannoni daban-daban na addinin Musulunci. Mu kuma saurari amsoshinsu cikin yardar Allah tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Umar Sani Kofar Na Isa zan jagoranci shirin a wannan lokaci a madadin Habib Ja'far Madobi wanda yanzu haka ke jiya. Muna fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya, amin summa amin. A saboda yanayin karatuwar aikin hajji, shirin na wannan lokaci na mai da hankali ne kan falalar aikin hajji da kuma abubuwan da ya kunsa, ganin cewa aikin hajjin ya karatu. A yau ma cikin yardar Allah malam zai ɗora daga inda muka tsaya.
وادينا من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai baki ɗaya. Ba a manta ba dai muna ta koro bayanai na falala da garaɓasa da romo na irin darajoji da alhazai suke samu da waɗanda Allah ya ba su damar zuwa aikin haji da umara.
مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Nana Aisha take cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko na ce ya Rasulullah, mata ma za su iya jihadi? Annabi ya ce ƙwarai, akwai jihadi amma ba kashe-kashe a cikinsa. Ta ce menene? Ya ce haji da umara. Kaga ashe mutum yana da hali duk shekara ya biya wa iyalansa, ko haji ma ai da daɗi a ce ka tafi da iyalanka. Saboda akwai hidimar da sai matanka ne za su yi ma. Kuma akwai abu da ake yi aikin haji, ban san ko rashin wadata ba ne, mutum ya taho da matarsa kuma sai a ware matar daban a wurin mata, shi kuma a ware shi daban a gurin maza. Wanda kamata in dai mutum yana da hali ko a fara tunanin yadda in dai an tabbatar mutum matarsa ce, to a ba su ɗaki shi da matarsa. Duk da na san abin da ke jawo haka, da wuya a samu ɗakin da za a saka mutum biyu saboda cunkoson mutane da ƙarancin masauki. Shi za ga wani ɗakin mutum takwas ne, wani ɗakin mutum bakwai, wani mutum biyar, wani mutum huɗu. Mafi ƙaranci dai ka samu ɗaki mai mutum uku. In dai hukumar alhazai ce za ta baka, to da wuya a baka ɗaki kai da matar. In ku an baka to wata alfarma aka yi ma, ko kuma gadajen kasiya. Ma'ana idan za a saka mutum biyar, to sai ka biya kuɗin uku, sai a cire mutum uku. Abin da za a biya wa mutum ukun nan sai kai ka biya, sai a cire mutum uku, sai a ban maka kai da matarka. To kagan kai da matarka ne, wani gurin za ga hadda kicin wajen dafa abinci, hadda kaza. To mutum zai fi nutsuwa a ce shi da matarsa ne suka je aikin haji. Ka gani, ka ɗauki matarka ku tafi ku je ku yi ɗawafi, ku yi sa'ayi, ku yi karatun Ƙur'ani, ku dawo gida. Dan abin da ku sayo a hanya ta zo ta dafa muku. To wannan hajin ya fi kowanne daɗi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan je haji ne tare da iyalansa, masaukinsa ɗaya da iyalansa. To mutum yana da hali ya yi tsarin da zai samu masauki shi da matarsa. In ko ba shi da hali, shikenan sai a zauna ɗin, sai dai a dinga hango juna, ana ɗaga juna hannu da sauransu, ana kuma alkawarin mu haɗu a harami, in an haɗu an gaisa, ita tafi mata, kai ka bi maza. Shikenan ba za a ƙara haɗuwa ba sai an dawo kuma gida ko sai an dawo daga wani guri. To wannan shi sa ta ce to mu ma ba za mu fita jihadi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuna da jihadi amma babu kisa a cikinsa, shine haji da umara. A wata ruwaya ma ta Imamun Nasa'i take cewa ya Rasulullah, mu ma ba za mu fita mu jihadi ba, domin ina ga bayan Alƙur'ani ban ga wani aiki a cikin Alƙur'ani ba wanda ya kai jihadi. Sai manzo Allah ya ce a'a, ku kuna da mafi kyawun jihadi kuma mafi dunkulewarsa shine ku je ku yi aikin haji, haji kubutacce wanda babu san rai, babu saban Allah a cikinsa. Al-Imam An-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi a cikin littafin haji, babin falala haji, kuma yana na a cikin Sahihun Nasa'i. Sannan na bakwai, da haji da umara, wanda ya je haji da wanda ya je umara bakin Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa. To in har Allah ta'ala ya umarci Annabi ya gaya mana cewa in mun yi baƙo mu girmama shi, to.
Wanda ya tafi aikin haji ai bako ne a garin, wanda ya tafi umara ma bako ne a garin. To bakin waye, wajen wa suka je? Tunda haji ai ba wajen gwamnatin ka je ba, wajen wa ka je? Wajen Allah ka je. To tunda wajen Allah ka je kuma dan Allah, to kai bakon Allah ne. Da haka ya cancanci duk wata irin karamawa da ake wa bako, Allah ya maka fiye da haka, duk wata darajtawa. Ka san ma mun yi bako an ce mu bashi abincin kwana 3. Idan mutum kai bako, to diyafarsa ma'ana sai ka yi masa walima ta kwana 3. Abin da ake kira walima shine ka canza yanayin abincin da kake ci a gidanka ta hanyar yi masa ƙari. Idan ba kaza, ba a cin abinci da kaza a gidanka ko da nama, to in kai bako shi a siyo kazar dan shi a yi da nama. Idan ruwan abin da ake sha a gidanka, to a samu ruwa irin na roba wanda dai da an gan shi an san abin nan. Idan gidanka ana cin wani nau'in abinci ne na ƙasa-ƙasa, to in kai bako shi a kwana 3 a ƙara masa bambanci, a bambanta abincin da za a bashi a kwana 3. To idan ya wuce kwana 3, kaga ya wuce bako, yanzu ba bako ba ne kenan. Duk bakon da ya wuce kwana 3 ya zama dan gari. To sai a mai da shi tsarin abincin da ake ci na gida. In kana yi da kalwa, ka sa kalwarka. In kana yi da wake, ka sa wakenka. Shi ma ya san cewa fa to yanzu an gama hidimar bako, dan kada mutum ya ji daɗi kuma ana ta siyo maka kaza.
Ya zauna.
Eh, zaman sai ce ai shikenan ma Alhaji, dama zan ƙara mako 2. To kaga yaka ce to shikenan, tunda zaka ƙara mako 2 yanzu ba wai za a mai za a kawo to kaga shikenan yanzu ya san dan gari ne. To shine a hadisin Abi Hurairata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa bakin Allah guda 3 ne. Na farko, wanda ya fita taimakon addinin Allah, ko yaɗa karatu ko kare addini ko yaɗa shi, to wannan bakon Allah ne, domin bai san da za shi ba in ba wajen taimakon addinin Allah ba. Ba wata ƙasa za shi ba, ba neman kuɗi za shi ba, ba neman aure za shi ba, ba wani buƙata ce ta kai shi ba, kawai ya tafi ne ya tarar da wanda bai san addinin Allah ba ya koya masa, ko ya tarar da wanda bai shiga musulunci ba ya kirawo shi. To wannan bakon Allah ne. Da haka wannan daraja ce ga masu tafiya wa'azi domin su yaɗa addinin Allah, su karantar da mutane addini, su koya musu shi. Hakanan na biyu, wanda ya tafi aikin haji, shi ma bakon Allah ne. Da haka ya cancanci duk wata karamawa da Allah yake yi ya masa. Sannan na uku, wanda ya fito umara, shi ma bako ne na Allah, ya cancanci karamawa daga Allah. Wannan hadisi yana nan a cikin littafin haji, a cikin babin falala haji, wanda al-Imam Nasa'i ya rawaito shi, kuma yana nan a cikin Sahihun Nasa'i. Kuma ma'anan wannan shine waɗanda suka tafi zuwa ga Allah, wanda suka gabato zuwa ga Allah cikin dangogin nan guda 3, waɗanda Allah ya keɓance su da wannan bauta, ba gurin kowa suka tafi ba, sun tafi ne wurin Allah. Don haka Allah ya musu wannan daraja, ya ba su wannan karama, ya ba su wannan mutunci. Sannan wani ƙari kuma, abu na 8 da aka yi wa mai haji da umara shine duk abin da mutum ya roƙa a aikin haji da umara Allah zai bashi. Shi sa ka ji ana cewa a tafi haji a yi addu'a, wannan ba bid'a ba ce. Mutum ya tafi aikin haji ya je abu ya cirkice maka ka tafi aikin haji. An san ko ina kai addu'a Allah zai amsa. Amma kuma kai kanka in ka bar gari ka tafi dan wata ibada, to kaga can ibada kawai kake. Tunda wanda ya je aikin haji ai ba zuwa yayi girki ba, ba zuwa yayi kasuwanci ba, ba zuwa yayi siye da siyawa ba, ya ma yi nisa daga abokai da waɗanda aka saba da su. In ya je abin da zai mai da hankali ɗawafi, sallah, karatun Qur'ani, istighfari, hailala, tasbihi, tahmidi, roƙo. Dan an ce wata ramma waɗanda suke ambaton Allah da wanda suke roƙon Allah, to Allah ya fi biyan buƙatan masu ambatansa fiye da masu roƙonsa. Domin shi mai roƙo wataƙila buƙatarsa ta biya shi kenan. Kasa akwai wanda zaka ga in abu ya rikice sai a koma masallaci, sai a koma ga Allah, ai ta tasbihi, ai ta tahmidi, ai ta kabbara, ai ta salati, ai ta istighfari. Da buƙata ta biya shikenan sai kaga an ajiye wannan nau'in ibadar, an watsi da shi. Dama kamar roƙo ne, fadanci ya kashi, kwaɗayi ya kawo shi, tunda ya samu to shikenan sai ya tafi. Shi ko mai ambaton Allah ba shi da ranar ƙarewa. Don haka ne al-Imam Ibn Kathir yake cewa Allah yana bawa masu ambatansa fiye da abin da yake bawa masu roƙonsa. Don masu ambatansa su Allahn kawai suke so, Allahn suke nufi kawai. To tunda Allahn suke nufi kawai, to Allah ya san bukatunsu sai ta biyan bukatun.
To su ko masu roƙonsa ba wai ana nufin roƙon Allah ɗin ya koma baya bane, a'a, dama ai ba abin roƙo sai Allah. Amma ko da yaushe mu dinga haɗa ambato da roƙo. Wato kai ya zama kawai za mu ambaci Allah ne ko za mu roƙi Allah ne a lokacin da muke da bukata. In bukatar ta biya shikenan mu aje. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Wato kai ka nemi shiga wajen Allah a lokacin da kake da shi, kake cikin yalwa, shi kuma Allah ta'ala sai ya baka a lokacin da ka shiga tsanani. Kenan shiri ake wa tsanani kafin ya zo. Kai tanadin ayyukan alheri, kai tanadin lazimi da zikiri da istighfari, kai da yawa. To idan bala'i ya shigo dama akwatinka cike yake, sai kawai ai ta murgino maka aikin lada, saboda dama ka saba, ba wai sai an shiga rigima ake roƙon Allah ba. A hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda shi da babansa Sayyidina Umar, yake cewa waɗanda suka fita taimakon addinin Allah da wanda suka tafi umara da wanda suka tafi aikin haji baƙin Allah ne. Allah ya kirawo su ku taho, sun amsawa Allah. To su kuma sun roƙi Allah, shi kuma Allah ya ba su. Wato yadda suka amsa wa Allah, shi ma Allah ya amsa musu. Domin wanda ya tafi aikin haji ai Allah ne ya kirawo shi yace gani nan Allah. Kaga ya amsawa Allah shi ma. To shi ma ya je ce to Allah ni kuma ina da bukata kaza. To shi ma ya cancanci Allah ya biya masa wannan bukatar cikin rahamarsa da falalarsa ba dan dole ba. Wannan yana nan a cikin Ibn Majah, rawaito shi a cikin littafin Hajji, babin falalar addu'ar mai aikin hajji, hadisi mai lamba ta 2893.
Kenan akramakallah, yanzu mutum yana da wata bukata ta musamman zai iya tafiya aikin haji domin
Sosai kuwa, sosai kuwa, ka je kai aikin haji, kai umara, guraren da aka ce ana amsa addu'a ka makale a nan kai ta roƙon Allah ya baka wannan abun ko ya raba ka da wannan. Dama addu'a biyu ce ai. Akwai addu'ar a tunkuɗe maka sharri, akwai kuma addu'ar a haɗa ka da alheri. Mutum yana fatan wani alheri. Ka san akwai ibadar da ake yi ma don biyan bukata wadda ake kiranta bakanci. Kamar wata mata da ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ya Rasulullah, mahaifiyata ta ɗauki alwashi, ta shiga jirgin ruwa, sai jirgin ruwan ya fara tambal tambal zai kife. Sai ta ce Allah, idan ka tseratar da ni daga wannan jirgin ruwa bai kife da ni ba, ni kuma na yi alkawarin zan yi azumi na wata guda domin maka godiya. To sai jirgi ya tsaya ko bai kife ba. Bayan ta sauko bata daɗe ba sai ta rasu.
Bata yi azumin ba.
Bata yi azumin ba. To amma ta gaya wa ‘yarta cewa ga abin da muka yi zan wa Allah. To shine ‘yar ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, ga alkawarin da babata ta ɗauko. Kana ga idan nayi azumin nan zai tsaya a matsayi? To ana bin babarki bashi, in kika biya bakin sauke mata nauyi ba? Ta ce eh. Ice to ki je ki yi mata wannan azumin. Da haka yarta ce za ta je ta mata wannan azumin na wata guda wanda ita ta ɗauko a matsayin alwashi. To saboda haka mutum yana iya tafiya aikin haji domin wannan. To shi yasa ma a falala ta tara, kicashi haji da umara shine jihadin tsoho, da wato babban mutum wanda baya da ƙarfi sosai yana iya zuwa aikin haji, ko ya je yayi ko a je a yi masa. Haka nan da yaro ƙarami da kuma rarrauna da mace, wannan dangogi guda hudu dama ba a buƙatar su a filin jihadi dan ba za su iya ba. To hadisin Abu Hurairah ta yazo yake cewa jihadin dattijo da yaro da mai rauni da mace kawai su je su ta haji da umara. Su ba sai an gansu a wani guri ba, an ɗauke musu su tafi su ta haji da umara kawai ai ta kai su. Kana da dattijo babanka, ka haɗa shi da wani in shi zai iya zuwa, dan akwai dattijon da yayi shekaru, wani guraren yana buƙatar taimako wajen shiga ban ɗaki, wajen hawa jirgi, wajen hawa lifta, wajen zama akan kujera, wajen karɓar passport a je a checking. To in ka tura tsoho baka haɗa shi da mai wanda ya san yawa jagora ba, ka wahalar da shi. Yanzu ga wani tsohon yana tambayar ka shi baka san daga inda yake ba, bai san me aka rubuta a passport ba, an sa masa lamba a hannu bai san inda za shi ba, an zo wajen cikin bai san me zai ce ba, ya zo wajen canji bai san ma kuɗin nan nawa ba ne. Sai a ta cutarsa in ya samu marasa gaskiya, sai ba da babba a bashi ƙarama, a canza masa da wata kalar. Akwai wani da ya taɓa karɓar dalolin wani, ka san dala ɗaya babba ce haka, ta fi kusan ɗarin girma da kwarjini ma. Saboda haka sai ya zara dalolin nasa guda 10, dala 1000, sai ya sa masa dala 10 ɗaya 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 ɗaya. To Allah ya sa mutumin yana da zaka'i. Da aka yi haka sai ya ga dai wannan ba ita ce, wannan tafi girma. Sai ya zo ya ce kai, a zatansa ma ya cuce shi ne.
Tunda tafi girma.
Yawwa, yana ga tasan tafi faɗi, tafi girma, saboda haka sai yake ga ai shi ne ma ya cuta.
To sai zo yake tambaya cewa wannan na bashi ya karɓa min, amma ya bani wasu, na ga kamar waɗannan sun fi girma. Saboda haka aka ce a ina yake? Nan da nan aka je aka taho da shi. Aka zo aka ga ashe canza masa. Ka gani? To yanzu kaga mutum ya tafi aikin haji ya cuci wani, kai da aka zo neman gafara kuma a nan za ka yi laifi. To in ka yi laifi a aikin haji, a ina kuma za ka nemi gafara? Nan fa kai laifin a gida, aka ce ka tattara ina ka ina ka tafi neman gafara. Kuma inda za a nemi gafara ko mutum ya je ya yi cuta, ya yi sata, wani ma fa ana ɗawafi yana yanka kuɗin mutane. Dan adam sai Allah da Allah ya shi kawai.
Gaskiya.
To shi yasa waɗannan aka ce to su je aikin haji, to amma a haɗa su da wasu waɗanda za su taimaka musu, musamman akwai guraren da ma dattijo sai an sa shi a kujera an tura shi. Kaga duk waɗannan mutum sai ya taimaka masa, ya haɗa shi da wanda zai taimaka masa wajen aikin haji. Musamman iyayenmu dattijai za ga suna sha'awar zuwa aikin hajjin nan tare da tsufa da shekaru da suke da shi. To duk wannan ba matsala ba ne idan akwai wanda zai taimaka wa mutum. To sannan na 10, da haji da umara, idan mutum ya tafi haji ko ya je umara, to lokacin da yake talbiya, kasan ana labbaik Allahumma labbaik. To wannan labbaik Allahumma labbaika da ake yi, ba wai haka kawai ake yin ta ta wuce ba. Duk wata kalma da ka faɗa ta labbaik Allahumma labbaika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani musulmi da zai zo aikin haji yana yin talbiya, ita talbiya ɗin shine labbaika Allahumma labbaika. To face duk wani abu da ke daman mutum da duk wani abu da ke hagun mutum, shin abin nan ya haɗa dutse ne, ya haɗa bishiya ce, ya haɗa hoge ne, har zuwa ƙarshen iya inda sautinka ya ji ta gabas da yamma, ta kudu da arewa, face sai sun amsa wa mutum, su ma sun yi talbiya ɗin yadda mutum ya yi. To kuma idan sun yi talbiya ɗin, su ba su za a ba ladan ba, shi wanda ya talbiya ɗin shi za a ba ladan abin da waɗannan duwatsun suka aikata. Iya adadin Yawwa, in suka ji su ma suka yi.
Suka ji su ma suka yi. Ladan naka ne.
To ladan ya dawo kan mutumin da ya wannan talbiyar. Kaga ashe kenan wato wannan kadai ya isa ma a tafi aikin haji. Dan kawai mutum ya je ce labbaik Allahumma labbaik. Ko da ke yanzu mu ba a ƙasa, a mota ake tafiya, an sa gilas a rurrufe, an saki AC. To da haka wataƙila iya mu muke ji sai ƙarfen motar da yake ciki. Wani lokacin da ake tafiya a ƙasa ko a raƙumi, kasa ana tafiya ana yin talbiyan ne. A cikin mota ake da sauransu. To duk dai waɗannan falala ce ta Allah zai ba wa mutum wannan falalar, kamar yadda ya zo a hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Kitabul Hajji, babin abin da ya zo cikin falalar tarbiyya da kuma yanka. Da kuma Ibn Majah ya rawaito shi a cikin littafin Hajji, babin talbiya, ya zo a cikin Sahihu Ibn Majah da kuma cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Na 11, Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi alfahari da waɗanda suka taru a filin Arfa, yana gaya wa mala'iku, ku duba bayina yadda suka zo suka cika dankam, babu mai hula, babu mai riga, babu mai wando, sun sa fararen kaya iri ɗaya, sun taru kawai don neman gafarata. To Allah ta'ala yakan gaya mala'iku wannan. Wannan ya do hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata rana mafi yawan da Allah yake ‘yanta mutane daga wuta kamar ranar Arfa. Wato babu wata rana fa, kowace rana ce, ba wata rana da Allah ma min yawmin aksara min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar min yawm Arfa. Babu wata rana da Allah yake ‘yantar da bayi daga wuta kamar ranar Arfa. Kuma Allah yakan kusanto irin wacce ta dace da shi. Sannan ya ce wa mala'iku, wannan me suke so? Me suke so? Allah ya sani, amma yana so nuna mala'iku su da suke ganin su kaɗai suke bauta, su ba sa sabo, ba su da sha'awa, su ba sa aure, ba sa haihuwa, ba su da zuriya, ba a cewa jikan mala'ika ko matan mala'ika ko ɗan mala'ika ko dangin mala'ika, su kawai jinsi ɗaya ne, kawai da haske aka yi su, ba a yi mata da maza ba, balle a ce matan suna sha'awar mazan ko mazan suna sha'awar matan, ba a yi su ɗa da uba ba, balle a ce wannan mala'ikan ɗan wannan ne ko jikan wannan ne, su kawai haka suke kawai.
Bai ɗaya.
Bai ɗaya suke yi. Kuma mala'ika shi baya shekaru ba sa tasiri a kansa, ba za a ce wannan tsohon mala'ika ne wannan kuma yaron mala'ika ba ne. Su duk ba su da wannan, Allah bai ɗora su akan wannan format ɗin ba. Nasu tsarin daban yake, kawai haske aka juya aka yi su, daga haske aka yi su. Mu ko daga ƙasa aka yi mu, su kuma shaidanu daga wuta.
Shi yasa kowa ya bi halinsa. Mu masu halin ƙasa, noma, kiwo, sana'a, ci da sha, sutura, magani, shafa mai, cin abinci da duk halin ƙasa ne.
Ta uzuri.
Yawa, ita uzuri. Su kuwa shaidanu wuta ce, don haka za ga sun fi rigima da tashin hankali da fitintunu da waye. Su kuwa mala'iku haske ne, da haka kullum a cikin alheri suke, babu sharri tare da su, ba sabo, ba laifi, ba gajiya, ba kaskanci, duk wani abu na tawaya Allah bai sa wa mala'iku ba.
Na'am, to akramakallah, kamar akwai wata hikima ne wajen kamar a aikin hajji kaga an sa kaya bai ɗaya, ba wando, an yi aski, ba hula, kowa farin yadi kawai ya yafa?
In to malamai suna faɗar hikimomin, tunda ita shari'a wani abin kawai sai ta ce kayi. Kawai kai ka san dai akwai hikima, tunda ba za a ce kayi abu ba tsari ba. To amma abinda malamai suke faɗa na hikimomi, sun faɗa abu uku. Na farko, ba guri ne na alfahari ba. So da ba a so a ce kaga wajen alfahari kamar ranar kwalliya da ado, ai zaka ga wani ya sa shadda, wani boyal, wani yadi, kaga dole wani ya fi wani, tunda wani zai sa shaddar da ma sai ta sai ta wani da kuɗin ma takalmansa da komai. To kaga dai akwai bambanci da yawa da ake samu. To a aikin hajji ana so kowa ya zambai ɗaya ne. To shi yasa kaga kowa ya sa farin nan, ba wani wanda za a ce wannan daban yake, wannan daban. Na biyu, zai tuna wa mutum lahira. Kaga lahira idan mutum zai tafi kabari, ai ba a bambanta mai arziki da talaka a wajen shiga kabari. Ba za a ce wannan tunda mai kuɗi bane a yi masa kabari iri kaza, shi kuma talaka a yi masa kabari iri kaza. Ko a ce tunda wannan mai wadata ne a yi masa wato likafani da boyal ko da shadda ko da wani lesi ko da wani tsari, a ce wannan abin nan likafanin masu arziki ne ya fi tsada, wannan kuma na talaka ne mai arha. Kaga kenan duk kowa zai tuna lahira cewa kwanan nan ba da dadewa ba duk kowa zai mutu, in dai ba an samu lokaci ai ya kare. Saboda haka wannan zai tuna mutane lahira. Sannan na uku kuma, wato ana so a nuna mutane tawadu'u, mutum ya dinga tawadu'u ya koma ga Allah. Saboda haka kowa zai tuna lahira, zai tuna Allah, zai tawadu'u, kuma zai ɗauka shi da kowa bai ɗaya ne. Mafi daraja a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah, ba wanda rigarsa tafi kyau ko kuma jikinsa ya fi kyau ba. Wanda ya fi tsoron Allah shi ya fi daraja a wajen Allah. To sannan ya ce mala'iku, wai waɗannan me suke nema ne? Kaga Allah ya sani, amma yana so ya fito da darajar ɗan adam a nan gurin. To shi yasa kaga Allah yakan yanta mutane daga wuta a wannan rana, ya kuma ba su daraja domin su samu wannan abin da wato muke bayani akai. Wannan hadisi Imam Muslim rawaito shi a cikin littafin haji, babin falalar hajji da umara da kuma ranar Arfa, hadisi mai lamba ta 1349.
A nan za mu dakata, sai kuma gobe cikin wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. A madadin ɗaukacin abokan aiki waɗanda suka tallafa ganin shirin ya zo muku cikin nasara, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai shine ke ɗaukan nauyin kawo muku shirin, wanda har kullum muke addu'ar Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, amin. Umar Sani Kofar Na'isa nake cewa bisalam.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.